Dakta, mu ne maka barka da sake dawowa.
Na barka da.
Tayyib, mun ji cewa a daidaita al'amarin yara da kuma ƙara musu ƙarfin gwiwa dangane da abun a zo a gani ko abun huɓɓasa da suka yi na nuna 'yan uwantaka da son junansu da suka yi. Shin akwai wasu hanyoyi na misalai, misali da za a kyautata wa yaro ko a ƙarfafa masa gwiwa tare da faɗa masa bajintar da ya yi, misali a siyo wani abu ko kuma ya zamanto a ce masa a farauci abun da ya fi so ko kuma hanyar karatunsa, a ce za a siyo ma jakan makaranta ko za a siyo ma takalmin makaranta ko za a canza ma kayan makaranta saboda kana nuna soyayyarka ga wani, ko kuma kana yin kaza da kaza da wanda shi ne tsarin cikin gida da mai gida wato ainihin ya zauna ya tsara. Ko a'a, kana tunanin akwai wasu hanyoyi daban da ya kamata a ce iyaye ko waɗanda suke tarbiyyar yara za su yi la'akari da su wurin ƙarfafawa yara gwiwa, kayan wasa, ziyarce-ziyarce ko kuma mai kama da haka?
Na'am, abubuwan da za a ɗan ƙara yi na ƙarfafa gwiwa shine, ina ga na farko ya zama idan lokaci ya yi kamar da yara suke yin wasa, to sai ka nuna ma yaranka cewa ku je tare da 'yan uwanku ku yi wasa. Misali in sa su yi wasa, kar ka ce a bari ai in aje ku tsaya a nan ku yi wasa, kar ku je ƙofar su wancan, a'a, su je tare su yi wasa. Bayan shi, kamar yadda gidaje suke a da kuma muka tashi mu ma muna gani, za ka ga watakila a ɗakin nan in lokacin sallah ya yi, bayan mai gida ya abin da zai yi na gida, sai ka ga a ɗaki kuma an yi wasu kaya daban wanda gwargwadon halin ɗakin. To idan za ta yi kaya, ba za ta yi kayan na 'ya'yanta kaɗai ba, za ta yi kayan tare da 'ya'yan wancan ko tare da 'ya'yan wa'yancan, wanda shi zai nuna maka cewa fa wannan yanzu fa maman ce taka kaɗai ta yi, amma bata maka kaɗai ba, bata nuna cewa ai kai kaɗai ne nata ba.
Gaskiya ne.
Da kaya da takalma, inda kuma ba a samu ƙarfin yin kaya da takalma ba, akan je a siyo ma yara agogin ne in maza ne, da tubarau in mata ne, a siyo musu kayan wasa haka in lokacin sallah yayi. Wannan duk mun tashi mun gani kuma mun samu labarin bayan ma haka yake. Sabanin yanzu kamar yadda muke magana. So irin wa'in abubuwan za su ƙara ma yaro a fahimta da kuma ƙarin jin soyayya tsakanin shi da yan uwan shi, ya ga cewa komai aka tashi ana musu, to shi ma ba zai taɓa tunanin zai yi wani abun da zai bambanta shi da ɗan uwan shi ba.
Gaskiya ne.
Amma rashin yin haka, an shi wannan ka tsaya nan ka yi wasa a cikin ɗakin da kar ka fitar shi, kar wane gani, zai fahimci okay, wannan abin kenan nashi kaɗai ne, mama shi kaɗai ta masa.
Gaskiya ne.
So kaga wannan ɗin zai janyo shi ma ya yi tunanin cewa suna da bambanci da wancan.
Ƙwarai da gaske.
Amma idan ya zan gwargwado iyaye suna ƙoƙarin ganin cewa sun kimanta abubuwa waɗanda za su ƙara kawo shakuwa ga yara, to wannan zai ƙara kawo soyayya, kuma yaran su ma su ga cewa da su da saura ɗaya ne, ba su da bambanci, wanda shi zai sa har gidan ya ansa sunan shi babban gida zuwa lokacin da yaran za su kai za su amfana da gidan.
Gaskiya ne.